الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a 21 ga watan Rajab na wannan shekara ta 1445 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 2 ga watan 2 shekara na 2024 miladiya, a wannan masallaci Masjidu Himmat, don ci gaba da wannan darasi a cikin littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na shida a cikin wannan littafi. A yau insha Allah za mu tashi kan babi na bakwai. Babi na bakwai, mala ya ce babu talaq, babi da yake magana akan saki. Akan saki. Muna cikin littafi da yake magana kan hukunce-hukuncen aure ko? Babi da yake magana akan saki. In an ce at-talaq lughatan, a yaren Larabci, ana nufin hallul wathaqi ko withaq, warware kulli da aka kulla. Kuma kalma ce da aka yi ishtiƙaƙinta, aka shiro ta diga talaka ko diga talaqun. In an ce talaqun, ana nufin irsal wa tark, sake abu da barin abu wanda da yake hannunka, ka sake shi ka ƙyale shi, ko yake mallakanka ne ka fita harakansa, ka fita ƙarƙashinka, ko ya koma zaman kansa. A wurin malaman shari'a, in an ce at-talaq, shine hallu aqdiz zawjiyya, warware kulli na aure ko na ma'aurata. Da lokaci da aka ce wane ya auri wanci, ko kuma wane ina neman auren wance gun ka bisa sadaki kaza, shi waliyin mace baka ka karɓa, to tamkar wani kulli ne aka kulla, wanda wannan kullin yana hannunka kai miji. To duran da aka ce ka yi saki, to kamkar ka kunce wannan kullin ne, ka warware shi. Mafhum? To wannan shi ake kiransa mai at-talaq shar'an ko istilahan, saki a ainihin mai istilahin maluma a wurin shari'a, a malaman shari'a. Akwai hukunce-hukunce da ya kamata mu sani wanda ya ɗamfari ko yake rataye da abin da ya shafi saki. Na farko, at-talaq, wato anwa'u talaq, nau'ukan shi saki. Saki manya-manyan nau'ukan sa guda biyu ne. Akwai saki, ko mu ce akwai abuna nau'i biyu ne. Nau'i na farko, akwai nau'i na itibari na abin da shafi hukunci. Yanci abin da shafi hukunci, saki ya kasu kashi biyu a hukunce. Nau'i na farko, akwai saki da ake kiransa talaqus sunni, saki na sunna. Shine mutum ya saki mace saki ɗaya, sannan kuma a cikin tsarki, ko dai tsarkin tana da ciki ya bayyana, ko kuma yanzu ta yi idda ta gama, ma'ana al'adanta kenan, ta yi al'ada, ta yi tsarki a tsarkin da baka taɓa ta ba, kuma sakin ya zama ɗaya. Mafhum? To irin wannan saki, in har an samu sababi da ya sa aka yi sakin a shari'ance, to ana kiransa saki na sunna, kuma babu laifi a kai, saboda shari'a ta tabbatar da yin saki a musulunci. Ubangiji ta'ala ya faɗa ya ce, ya ayyuhan nabiyyu iza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wahsul idda. Kaga saki ya halatta kenan. Sannan in zaka saka, ka sake ta li'iddatihinna, ta yi tsarki ta gama, A tsarkin da baka taɓa ta ba, daidai yadda da ka sake ta za ta fara hararan iddanta, tsarki jini da zai ke tafe za ta fara kirgawa ne kawai. Shine wa talliquhunna li iddatihinna. Wannan irin saki ana kiransa saki na sunna. Sannan akwai saki da ake kiransa talaqul mahzur ko talaqul bid'i, saki wanda aka yi gargaɗi aka hana yin irinsa, ko ka kira shi haka ko kuma ka kira shi a matsayin saki na bid'a. Irin wannan saki ya kasu kashi biyu. Sakin bid'a a yanayin lokaci da bai dace ba. Akwai yanayin lokacin da in mutum ya saki mace za a ce ya yi sakin bid'a. Wani irin yanayi ne wannan? Shine lokacin da mutum ya saki mace wanda ciki bai bayyana mata ba, ko kuma ya sake ta a cikin tsarkin da ya riga ya taɓa ta a ciki. Mun gane wannan jama'a? Wannan lokaci kenan, ma'ana lokuta ne da bai kamata mutum ya saki mace ba, ciki ba ciki ne da ita ba, ɗaya kenan ko? Sannan a lokacin da ka sake ta, ta riga ta yi tsarki, tsarkin da kuma ka sadu da ita a bayansa. To yin saki a irin wannan yanayi shine ana kiransa bi'tibaril waqti kenan. Lokaci ne da bai kamata a yi saki ba. Yin saki a irin wannan lokaci bid'a ne. Shari'a ta yi gargaɗi akai, ta hana. Mun gane lokaci ne jama'a? Ba a saki idan mace ta yi al'ada ta gama kuma aka sadu da ita, a bari sai ta yi jinin da ta gama shi, sannan ta yi tsarki, tsarkin da kuma ba taɓa ta bayansa ba. Mafhum? Ko kuma a'a, yanzu tana da ciki, to kaga in ciki ya riga ya bayyana, magana ya ƙare. Wannan nan nau'uka guda biyu ba a saki a cikinsu, lokacin da ba ciki sannan kuma ta yi tsarkin da an taɓa ta a ciki, ba a tsarki a cikin wannan. Sannan sai saki na biyu, abun nan na bidi'a, shine bi'tibari abun nan wuqu'ihi, ma'ana shi yadda aka yi sakin. Ma'ana irin wannan misali, mutum ya saki mace saki uku a kalma guda ɗaya a zama ɗaya, irin wannan saki ana kiransa talaqul mahzur ko ana kiransa talaqul bid'i, saki da aka yi gargaɗi aka hana yin sa, ko saki na bid'a. Ba a yin irin wannan, shari'a ta hana, ba a irin wannan a shari'a, ma'ana bai dace ba. Wanda malamai sun yi saɓani shin irin wannan saki ya tabbata ko bai tabbata ba, za mu ji a cikin babi da za mu karanta yanzu insha Allahu ta'ala. Sa'an nan saki a ɓangaren nau'ukansa ya kasu kashi biyu. Akwai saki sarihi, ana kiransa talaq sarih, akwai kuma saki na kinaya. Mun gane? Ya ka ce saki nau'i iri biyu ne shi kuma a ɓangaren lafuza. Akwai lafazin da an yi saki da shi to ya saku, sarihi ne. Akwai lafazin da idan aka yi furta shi a wurin saki to ana ɗaukansa matsayin kinaya. Menene matsayin sarihin saki? Menene matsayin kinaya? In aka ce kinaya ko mu ce sarihi, shine sakin da aka yi shi da kalma buɗaɗɗiya. Duk sakin da aka yi shi da buɗaɗɗiyan kalma to ya tabbata kawai, ba a buƙatan. Yan ce sarihi, in ka riga ka yi shi ba za a tsaya tambayan ka akwai niyya ko ba niyya ba. Saɓanin kinaya, bayan da za ka zo ka ce na sake ki, a tsaya ana tambayan ka kayi niyya? A'a, don kalma ce sariha. Ko ke sakekkiya ce, a tsaya ana tambayan ka akwai niyya? Mun gane wannan shine ma'anar sarih kenan. Mafhum? Ko na sake ki saki ɗaya, ka ambaci adadin sakin. In dai kalmar saki ya fito a bakinka, ya shiga kunnen wani ko matarka ko kunnen waninta, to kawai irin wannan saki ba a buƙatar niyya a ciki, a bayyane ki cewa matan ta saku, ba wani tambayan da za a yi. Kinaya kuma shine kalmar da zaka faɗa, tana iya zama saki, tana iya zama ba saki ba, don sai an tambaye ka. Kana in ka faɗi irin wannan kalma a wurin saki, sai a tambaye ka me kake nufi, me niyyarka da faɗin wannan kalma, saki kai ko kuma me kake nufi da wannan kalma. Kamar ka cewa matarka, ke ki tafi da Allah mara miji, mara miji, alhali kai ka je ka biya sadaki, kai waye, ka ce mata mara miji, me kake nufi? Ko ke yi huncecciya ce? Mun fahimta?
Ko abin nan, a igiyanki na haka na auna kan wuyanki, me kake nufi? Ka rataya mata, ka yi ta'alikin mata sakin, saki ne mu'allaq, ko kuma me kake nufi? Ko saki ne kinaya din amma kana nufin saki? Sai a tambaye ka. A wannan wuri malamai suka ce akan tambayi mutum. To anan kuma ya rage in mutum ya ji tsoron Allah ya faɗi abin da ya yi ƙudurce a niyansa, ya ce saki ne, shikenan. In ko ba sakin ba ne, magana ce ta haka, to irin waɗannan kalmomi, ko tafi gidanku, ko kuma kawai fita min a ɗaki misali, mun fahimta? Duk waɗannan kalmomi ne da in mutum ya gaya matarsa ta aure, akwai bukata a tambaye shi: me kake nufi da kace mata ta fita? Me kake nufi da kace mata ta je ta gidansu? Mafhum? Me kake nufi da waɗannan ko da wannan kalma ɗin? Ko al'amarin kina hannunki? Waɗannan duk irin kalmomi ne da za a tambayi mutum, kinayoyi ne wanda za a tambayi mutum. Akwai yiwuwar ya zama saki, akwai yiwuwar kuma ya zama ba saki ba. Don haka irin waɗannan kalmomi, duk da suna zama haka, ba a son kuma mutum yake yawanta yin su, don shi saki ba abu ne na wasa ba. Mun fahimci wannan jama'a? Ba abu ne na wasa ba. Sannan shi ɗan saki martabobi biyu yake da shi, ko zuwa uku, martaba biyu. Akwai saki na kome, wanda in mutum ya yi shi zai yi komen matansa. Mun gane? Akwai saki kuma ba'ini, duk da ba'ini ya kasu shi ma kashi biyu. In an ce saki wanda yake na raja'i, shine sakin da mutum ya yi bai wuce ɗaya ba. In mutum ya saki matansa saki ɗaya, ko kuma dama yana akwai ɗaya sai ya ƙara mata saki na biyu, mun fahimta? To irin wannan nau'in saki duka ana kiransa talaqur raja'i, saki na kome. Mutum yana iya mai da matansa a irin wannan yanayi muddin bata gama idda ba. Mafhum? Sannan akwai saki kuma wanda yake ba'ini. An ce saki ba'ini shine saki wanda ce da mijinta ba hali a yi kome a cikinsa. Irin wannan saki akwai babba, ma'ana ba'ini babba, akwai ba'ini ƙarami. Ba'ini babba shine mutum ya saki matansa saki uku. Mun gane? Ka sake ta, ka kuma sakinta, sai ka ƙara sakanta kuma na uku. To yanzu wannan saki na uku da kai ya sa ba hali ka yi kome da ita, ba hali ka ce na mai da ki. Dole ya nisanta ka da ita. Ta ya za a yi ta ƙara dawo maka? Shine dole sai ta auri wani miji. Mun fahimta? Shine faɗin Allah, fa in tallaqaha, na biyu a cikin Bakara, na biyun ba na farkon ba, fa in tallaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan gaira. Bayan a baya Allah ce at-talaqu marratan. In mutum ya saki matansa ɗaya, biyu, an wuce iya geji. In ya kuma yin na uku, to Allah ce baya halatta, wannan mata ba ta halatta gare shi ta hanyar ya mai da ita, sai fa ta auri wani miji daban, ko ya sake auren ta haka kawai bai zai yi ba, sai ta auri wani namiji tukunna. Mun fahimta? Ya yi zaman aure da ita, daga baya in sun rabu, to wannan zai halatta ya dawo da ita. Wannan shine ba'ini kubura kenan. Mun fahimta? Ko bainunatun kubura. Bainunatun kubura ana kiransa wato saki da ke nesantawa babba, wanda dole sai ta auri wani namiji. Akwai kuma bainunatu sugura, ƙarami ba'ini, shine mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu, amma sai yayi sake bai yi raja'i ba har sai da ta gama idda. Mun gane? Dama ka'ida kana da daman ka mai da ita ne kafin ta yi me? Kan ta gama idda. To tunda yanzu ta riga ta gama idda, ka ce na mai da ke kawai bai zai yi wa. Dole sai ka shiga layin zaurawa. In ta karce ka ta zaɓe ka, daga baya kuka sasanta, sai ka kuma biyan me? Sadaki. Sai an kuma samun suwa shaidu, ko sai an kuma yin siga. To kaga wannan shine ba'ini wanda yake sugura kenan. Mun gane? Ba'in amma me? Sugura. Ba'ini wanda yake ainihin ƙarami. To irin wannan, kamar yadda muka faɗa, idan mutum ya riga ya yi shi, in wancan babba ne ga ƙa'idan musulunci a kai, in wannan ƙaramin ne ga ƙa'ida, dole sai ta me? Sai an sake sabon aure za mu ce kenan. Mafhum? Sai an sake sabon aure. Don haka waɗannan kaɗan daga cikin hukunce-hukunce na saki kenan, suna da yawa, amma wannan manya-manya ne da ya kamata mu san su a matsayin shimfiɗa na wannan babi ɗin insha Allah. Malam ce babu talaq ko? Mu sani a littafi Qur'ani da hadisi duka saki abu ne wanda yake shar'i, abu ne da aka shar'anta shi. Abu ne da aka shar'anta shi, kamar yadda muka faɗi, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa Fatalliquhunna li'iddatihinna, wanda yake nuna saki ya halatta. Za mu ji inda sakin bai halatta ba da kuma irin nau'ukan saki ɗin, don sakin yana nan nau'i nau'i, bayan wanda muka ji na raja'i da kuma na wato batti ɗin ko ainihin ba'ini. Hadisi na farko da malam ya kawo a cikin babin shine wanda hadisi mai namba 1099 ko? An Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam abghadul halali ila Allah at-talaq. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa sahahu al-Hakim wa rajjaha Abu Hatim irsala. An karɓo hadisin daga Ibn Umar, Allah ta'ala ya kare da gare su, shi da babansa dukkanin su sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Qala Abdullahi dan Umar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce abghadul halali ila Allah at-talaq. Wato mafi halat da Allah ya fi fushi da shi, ko halat da Allah ke fushi da shi, shine saki. Wannan hadisin Abu Dawud ya ruwaito shi da Ibn Majah. Imam Hakim ya ce hadisi ne sahihi. Abu Hatim ya ce zance mafi rajihi shine hadisin mursal ne. Me yake nufi da abghadul halali ila Allah talaq? At-talaq, halal da yake Allah na fushi da shi shine saki. An ce halal ne kuma Allah na fushi da shi. Mun gane? Malamai suka ce to me ake nufi? Sun fito da bayanin hadisin a fili. Sun yi ta buga misalai, kamar a ce maka abin da ake nufi a nan abu gad. Mun fahimci wannan jama'a? Saki da aka yi shi misali ko akwai sakin bidi'a a irin yanayin da aka yi shi na lokaci kenan. Akwai sakin bidi'a wanda ake la'akari da irin lafuza da aka yi amfani da su wajen yin sakin. Misali kawai mutum ya ce na sake ki saki uku a kalma ɗaya a numfashi ɗaya, saki ne na bidi'a, Allah na fushi da yin haka. Ko kuma mutum ya saki mace bayan tsarkinta kuma ya sadu da ita a wannan saki na lokaci kenan, babu ciki, sannan kuma bayan tsarki ne ya sake ta. Mafhum? Suka ce kaman a ce maka sallan farilla a ainihin gida ga namiji abun ƙi ne. Mun fahimci wannan jama'a? Menene asalin wajibin namiji? Shine ya sallansa a ina? A masallaci. In yi sallan farilla a gida, kaga duk da ya halatta a yi sallah a gida, amma ya aikata me? Abun ƙi, abun da ba a so, abun da aka ce ba daidai ba ne ya yi. Kuma ga irin illan yin haka, duk abun da aka ce abun ƙi ne to yana da illa. Yanzu misali wanda ya sallah shi kadai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bambancin darajar sallarsa da wanda ya salla a jam'i daraja kusan 25, a wani ruwaya ma 27. In ma fatashin ta yi kyau ta karɓu kenan. In ta yi kyau ta karɓu kenan. Bambancin darajar sallarsa da wanda ya a jam'i, wato bambanci akwai daraja har 25, a wata ruwaya har daraja 27 tsakanin darajar sallan wancan da sallan wannan da ya a jam'i. Mun gane jama'a? Mun gane daraja ko? Hawan hawa, misali za a ce wannan da ya yi sallan yana daraja ta ainihin ɗaya, wannan kuma yana daraja ta 25. Akwai bambanci ko ba bambanci? Akwai rata ƙwarar gaske tsakaninsu. To wannan shine misali, ka ɗauka daraja na hawan hawan gidajen sama ne, ko da irin namu ne, a ce kai kana hawa na ɗaya, wancan na hawa na 27, ai ya ma fintin kau da yawa, ko bai maka ba? Ya yi wa mutum fintin kau da yawa. To wannan shi ake nufi da abghadul halali ila Allah at-talaq. Na farko ayi saki a ainihin sifa ko da lafuza da Allah bai so, ko ayi saki a lokacin da Allah bai so. Wannan shi ake nufi da abghadul halali ila Allah at-talaq. In an yin yayi ya saku, amma me ba a son yin saki ta irin wannan hanya. To dole kenan in mutum zai saki matansa yayi taka tsantsan, ya kiyaye ka'ida ta shari'a don yayi abun da Allah ta'ala ba zai fushi da shi ba, ko da an ba shi daman yayi din. Wannan kenan. Wa an Ibn Umar anhu, wa an Ibn Umar annahu tallaqa imra'atahu wa hiya ha'id fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. فسأل عمر رضي الله رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال: مره فليراجعها.
Thumma liyumsikaha hatta tadahura, thumma tahida, thumma tadahura, thumma in sha'a amsaka ba'd wa in sha'a talaqa qabla an yamassa, fatilka iddatu allati amara Allah an tutallaqa laha nisa. Muttafaqun alayh. Hadisi daga Ibn Umar, wato Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare shi, annahu tallaqa imra'atahu, ya saki matarsa, shi Abdullahi dan Umar da kansa. A yaushe? Fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzala na raye wannan qadiya ta faru. Abdullahi dan Umar ya saki matansa, wa hiya ha'id, tana haila. Mun gane jama'a, tana cikin jini, ba ta yi tsarki ba, sai ya sake ta. Babansa Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, baban shi Abdullahi kenan. Fasa'ala Umar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai baban Abdullahi din shine sai na Umar radiyallahu an, sai je tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa manzon Allah, ga ɗana Abdullahi ya saki matansa kuma tana cikin jini, ba ta yi tsarki ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faƙala, sai ya ce wa Umar ɗan Khattab, murhu, je ka umurci ɗanka Abdullahi, falyuraji'ha, ya mai da ita, ya maido ta kan aurenta, summa liyumsikaha, ya riƙe ta, hatta ta ɗahura, sai ta yi tsarki. A wannan jini da ya sake ta a ciki ba da shi za a lissafi ba. Summa tahida, sai ta yi jini na gaba. Mun fahimta? Ya riƙe ta, wannan jini da ya sake ta a ciki sai ta yi tsarki, sannan ta sake jini na gaba. In ta yi tsarki, summa ta ɗahura, ta yi in ta yi wannan jini sannan ta yi tsarki, summa in sha'a amsaka ba'du wa in sha'a tallaka qabla an yamassa. In ya so daga nan ya riƙe ta, in ya ga dama ta ci gaba da zama ƙarƙashin aurensa. In ko ya ga dama to sai ya sake ta a lokacin. Mun gane wannan jama'a? Ashe ba wanda ke da mallakan yin saki ko yin kome sai shi mijin da ya aure ko wakilinsa ko wanda ya wakilta kenan. Mun fahimci wannan jama'a? Manzala sallallahu alaihi wasallam bai ce wa Sayyidina Umar ka mayar masa matansa ba, ka ce masa ka mai da ita ba a matsayinsa uba kuma. Sai manzala ya ce wa Sayyidina Umar, ka umurci ɗanka ka ce masa ya mai da ita. Murhu falyuraji'ha, ka masa umarni ya mai da ita. Daidai yake da yadda Allah ta'ala ya ce muru auladakum bis salati lisab'in, ko ku umarci ƴaƴanku da yin sallah suna shekara 7, ku koya musu, kar ku bar su ba sa yin sallah. Mafhum? Anan manzo Allah ya ce wa Sayyidina Umar ka umurci ɗanka. Malamai suka ce wannan yana nuna shi mai umarni ne. Waye mai zantarwa? Shine mijin wannan mata, shine ɗansa ɗin Abdullahi ɗan Umar. Sannan kuma hadisin har yanzu yana nuna haramcin yin saki a cikin me? A cikin haila. Sanda mace take haila, take al'ada, to haramun ne a yi saki a daidai wannan lokaci ɗin. Saki a wannan lokacin baya halatta, wato ainihin kamar da wannan hadisin ya nuna. Kuma ya nuna cewa sakin da Allah yake son a yi shine a yi shi a tsarki. Kada ka saki mace sai ta yi jini, ta yi tsarki, a tsarkin da baka taɓa ta cikinsa ba. A daidai lokacin da ya tabbata babu ciki, ko kuma daidai lokacin da ya bayyana ciki akwai shi. Mun gane wannan? Idan ka sake ta yanzu, abin nan, idan ta yi tsarki yanzu, abin ta yi jini yanzu ta gama, wannan ya nuna babu ciki misali. To in tana cikin tsarkin da baka taɓa ta ba, kana iya sakinta. Amma in ba haka ba, sai kai saki da Allah ya hana, irin wanda ya zo cikin wannan hadisi da manzon Allah ya ce abgadul halali ilallahi at-talaq. Shine a zo a yi saki a yanayin da bai halatta ba, yanayin da mace tana cikin haila, ko kuma a yi saki a yi amfani da lafuzza wanda suke sun wuce na shari'a. Don Allah cewa ya at-talaqu marratan, saki na shari'a biyu ne. Kai saki ɗaya, daga baya in abu ya sake kwaɓewa a yi biyu, to in aka je kuma na uku to an wuce. Mun fahimta? In a na ɗaya na biyu Allah ce fa in ɗallaka fala junaha alaihi ma an yataraja'a. In saki ɗaya ne babu laifi ka mai da ita, in saki biyu ne babu laifi ka mai da ita. Mun fahimta? In zanna nuqima hududallah. Sannan fa in ɗallaka fala tahillu min ba'du hatta tankiha zawjan gaira. Wannan kuma in aka kai na ukun kenan, an wuce biyu na ka'idar shari'a, ma'ana an je an rufe gaba ɗaya. To.
Wannan kuma babu kome, sai ta yi wani aure ɗin kenan, wato ta auri wani namiji kafin ka iya sake aurenta. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Yace wa fi riwayatin li Muslimin: murhu falyurajiha thumma liyutalliqaha Tehran aw hamilan. Ka umurci ɗanka Abdullahi ya mai da wannan mata da ya saka a cikin jini, sai ta gama wannan jini, ta yi wani kuma na gaba, ta yi tsarki, tsarkin da bai taɓa ta a ciki ba. In ya so bayan wancan tsarki, sun mai liyutallikaha, ya sake ta tsahiran, tana cikin tsarkinta, au hamilan, ko tana da ciki, ya tabbata tana da ciki. Wato saki na sunna kenan. Mun fahimta? Na farko saki a yi ɗaya, na biyu a yi shi a cikin tsarki, ko ka saki mace da ciki, ko kuma ka sake ta me akan tsarki, yadda ka tabbatar babu cikin ka tare da ita. Mun gane wannan? Kun ga wannan saddu zari'a kenan ko? Babu wani rikici da zai taso kuma daga baya. Duk sakin da kaga an yi shi daga baya aka zo ana ta baba, ai mace ta fito da ciki, kaga an zo ana rigima, to dama ba a yi sakin akan shari'a ba. Amma ya kai shi akan shari'a, akwai wani rigiman da zai faru? Misali, ka saki mace akan tsarki, an tabbatar ba ciki kenan, ba rigiman da zai faru ai. Daga baya in ta fito da ciki, sai ta nemi ina ta samo abunta, ba naka ba ne kai. Kuma shari'a ma bare baka ba, ko baka ba ne ba, don ka sake ta akan me? Akan tsarki. Ko kuma ka sake ta da ciki, dama an tabbatar akwai ciki, magana ya ƙare. Nan kuma kaga kai tsaye, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadana hamlahun, an san iddanta ba zai kare ba, kana da daman ka mai da abunka har sai ran da ta haifu. Kaga magana ya kare, babu wata rigimar da za ta biyo a baya. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a wata riwaya ta Imam Muslim, ya ce wa Sayyidina Umar, ka umarci ɗanka Abdullahi ya mai da matarsa, in ya so in ta gama idda, ta yi jini, ta yi tsarki, ya sake ta ta tsarkinta, ko kuma ya sake ta da sanin tana da ciki, magana ya kare, ba rigima. Wa fi ukhra lil Bukhari, a wani hadisi na Imam Bukhari, wa husibat tataliqatan, saki uku ne a matsayin da yayi. Akwai ruwan da ya bayyana sakin uku ne, gashi na farko akan jini, akan cikin, a cikin abin nan a jini, sannan kuma sakin uku ne. To amma duka ukun manzo Allah sai ya hukuncin cewa sakin a matsayin ɗaya yake. Shi yasa ma manzo Allah ce in ya mai da ita din, ya mai da ita, don in saki uku ne aka hukunta, kaga ba kome kenan. Amma manzo Allah ya hukunta saki ukun da ya a kalma ɗaya a matsayin saki nawa? Ɗaya. Manzo Allah ce a umurce shi ya mai da ita, in ta yi tsarki, in ya ga dama ya riƙe abunsa, in ya ga dama sai ya saki. Kaga har yanzu yana da damar ya ƙara saki kenan. Amma inda saki hukuncin saki uku ne fa, ba wannan damar tattare da shi. Mafhum? Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya na Imam Muslim, qala Ibn Umara, Abdullahi dan Umar ya ce, amma anta dallaqtaha wahidatan aw isnatayn, fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amarani an uraji'aha thumma umhilaha hatta tahida haidatan ukhra, wa amma anta tallaqtaha thalathan faqad asaita rabbaka fima amaraka bihi min talaqi imra'atik. Sai na Umar wato ya ce babansa ya ce masa, da dai saki ɗaya ka mata, aw isnatayn, ko saki biyu, to kaga da ba matsala. To amma gashi yanzu ka mata saki uku, kuma manzon Allah amarani an ya na mata saki uku, ko manzon Allah amarani an uraji'aha summa umhilaha, ya umurce ni in mai da ita kuma in saurara mata ta tahida haidatan ukhra, sai ta yi wani hailan banda wannan da na sake ta a cikin sa. Shi baya lissafi. Ita yi wani haila na daban, ta yi tsarki. Wa amma an taɗallaktaha thalasan, amma ka mata saki uku, faqad asaita rabbaka fima amaraka bihi min talaqi imra'atik, ka saɓi Ubangijinka cikin wato sakin matarka da kai na saki uku a kalma guda ɗaya. Mun gane wannan? To wannan yana nuna an saɓi Allah, shi yasa ake kiran irin wannan sakin saki na me? Na bidi'a. To shi yasa wasu malamai suke ganin duk saki na bidi'a kwata-kwata ma ba a lissafa shi, don duk wani abu na bidi'a Allah baya karɓan abu, baya cikin shari'a. Duk abu da aka ce kuma baya shari'a, to me baya lissafi kenan. Shi yasa a cikin malamai akwai masu ganin ma duk mutumin da ya saki uku a kalma ɗaya, kwata-kwata ma sakin shari'a baya consider da shi. Na farko kawai mai sabo ne. Suna kafa hujja da wannan ruwaya da kuma faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Tunda an ce bid'a ce wannan sakin, sunansa su saki ne na bid'a, ya zama dalal kenan ko?
Ya zama bata, baya cikin shari'a kenan. Mun gane wannan? To amma zance mafi inganci shine abin da ya tabbata, abin da manzo Allah ya tabbatar akan wannan saki uku din. Saki uku aka yi, sannan sai me ya mai da shi saki nawa? Ɗaya. Illa iyaka ya nuna fushinsa da ɓacin ransa da nuna hakan ba daidai ba ne, kamar da za mu ji a sauran ruwayoyi da suke tafi insha Allah. Wa fi riwayatin ukhra, a wata ruwaya, qala Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce, faraddaha alayya wa lam yaraha shay'an wa qala idza tahurat falyutalliq aw liyumsik. A wata ruwaya ta Abdullahi dan Umar din har yanzu, faraddaha alayya, ya ce manzon Allah sai ya mayar min wannan mata, walam yarha shay'an, bai lissafa wannan saki komai ba. Mun gane wannan yana marawa hadisin baya baya kenan. To amma wannan magana ba wai manzon Allah ne ya faɗe ta ba, Ibnu Abdul Barr shi ya faɗe ta. Mun fahimta? Ibnu Abdul Barri kai ya ce magana ce munkara, domin lam yaqulhu ghairu abi, wato ainihin Ibnu Zubair, babu wanda ya faɗi wannan sai Abi Zubair. Abi Zubair shi kaɗai ya ruwaito wannan kalma ta sahabi. Mun fahimta? Inda yake cewa faraddaha alayya wa lam yarha shay'an, wannan kalmar kamar ba a samo ta a kowace ruwaya ba sai ruwayar da ainihin Abi Zubair ya ruwaito daga Abdullahi dan Umar. Mun gane wannan jama'a? Da haka Ibnu Abdulbar ya ce wannan magana ce munkara, domin ta yi karo da ma da wasu hadisai wanda suke ingantattu. Mafhum? Kenan an yi saki uku, lalle sakin yana nan, amma a wani hukunci yake a ukun? A'a, me ya tabbata yana nan a matsayin ɗaya, a matsayin ɗaya haka manzon Allah ya hukunta shi. Wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kana talaqu ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa sanatayn min khilafati Umara talaqu thalathi wahida. Wa qala Umar inna an-nasa qad ista'jalu bi amrin kanat lahum fihi anat falau amdaynahu alaihim fa amdahu alaihim, rawahu Muslim. Hadisi daga Abdullahi dan Umar har dan Abbas, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Kala Abdullahi dan Abbas ya ce kana talaqu ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hukuncin saki a zamanin manzon Allah wa Abi Bakarin da zamanin Sayyidina Abubakar, kalifancin sa kenan ko, wa sanataini min khilafati Umara, da kuma shekaru biyun farko na khalifancin Sayyidina Umar, duka wannan sakin talaqu thalathi wahid, in aka yi saki uku a kalma ɗaya a matsayin ɗaya yake. Idan mutum ya ce na sake ki saki uku, ukun ake ɗauka? A matsayin ɗaya ake, ɗaya ake ɗaukansa, a ɗaya hukuncin yake. Mun gane wannan? Haka Abdullahi ɗan Abbas ya ce faƙala Umaru, bayan shekaru 2 da kalifancin Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya ce innan nasa qad ista'jalu fi amrin kanat lahum fihi anat. Mutane suna gaggawa a cikin al'amarin da yake an ce su bi shi a hankali hankali, ko kuma an ɗaura musu shine mataki mataki, amma sai su tattaro shi lokaci ɗaya, su ainihin game shi a lokaci ɗaya. Shine an ce in za ka yi saki ka yi ɗaya tukunna, sai aka baka daman komi. In abu ya sake ɓaci bayan wani lokaci, kana da daman ka ƙara yin saki kuma ka ƙara yin kome. Akwai anata a ciki ko akwai bi sannu sannu, amma mutane sai suke tattarawa gaba ɗaya, sai su yi ukun gaba ɗaya a lokacin da za su ce sun yanke, ba maganan kome kuma. Sai na Umar ya ce falau amdainahu alaihim, da ma dai mun ainihin zantar musu da wannan hukunci, da abun zai fi kyau, da za su fi shiga taitayinsu, da za su daina irin wannan abun da suke yi mara kyau na gaggauta abun da aka ainihin jinkirta musu. Kawai sai na Umar fa amdahu alaihim, sai ya ce to duk wanda ya saki daga yanzu amdainahu alaihi, in saki uku mutum ya a kalma ɗaya, to ya tabbatar masansa ta saku saki batti, ba shi ba sake aurenta hatta tankiya zaujin gaira kenan, sai ta auri wani mijin tukunna. To a zamanin sai Umar wannan hukuncin ya samu. Abinda za mu ɗauka za mu gane, zamanin sai na Annabi alaihi salatu wassalam har ya tafi saki uku, mai hukuncinsa ɗaya ne. Sai na Umar abin nan, sai na Abubakar ya gama kalifancinsa, saki uku a matsayin nawa yake? Ɗaya. Shi ma sai na Umar a cikin kalifancinsa har shekaru biyun farko duka saki uku a nawa yake? Ɗaya. Sai da ya ga mutane sun fara wasa da abun, sai ya danna wannan hukunci. To a wannan hukunci kuma akai Malikiya suke, saboda saddu zari'a ko Saboda yanayin mutane kullum ƙara nesa da takawa da kuma tsantsenin dokoki suke yi. Shi yasa tun a lokacin sai ga ana wasa da wannan, sai ya zantar da wannan hukunci cewa duk wanda ya sake uku, to mun tabbatar da wannan sakin a kansa. Kuma kaga yana daga cikin kalifofi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a riƙi duk abin da suka tabbatar na sunna ko. Kuma malamai suna kafa hujja da cewa magana ce mai ƙarfi, saboda a lokacin akwai sahabbai da yawa ba su mai inkari ba. Mun gane wannan, kamar an yi ijma'i akan hukuncin da ya zantar kenan. Shi yasa Malikiya a yanzu kana karanta fiqhul Malikiya za a ga cewa saki uku a kalma ɗaya hukuncinsa saki nawa ne? Saki uku ne. Mun fahimci wannan? Saki uku ne. To a babin fatawa yanzu mun karanta cewa saki uku saki nawa ne? Ɗaya ne. In mutum ya saki matinsa saki uku a kalma ɗaya, mun fahimta? To in fatawa ya nema gunka, dole ka mai wannan bayani. Amma ka ce mai ka je ka mai da matan kafa, za ka ɓaro rikici ko? In kai ba alkali ba ne, kai ba shugaba ba ne. Mun fahimta? Sai ka ci bar shi ka je a mai hukunci. Irin wannan ya kamata kotu ya kamata ake tafiya. Alkali ya je masa hukunci da irin abun da ya fahimta, ta yadda babu wani rigiman da zai taso. Wannan shine shawari. Mun gane wannan jama'a? Don macin fatawa daban, hukunci kuma me daban. Mun gane ko? Wanda ke da dama ya ba da fatawa ba lalle ne na da dama yayi me yayi hukunci ba. To shi kuma maganar hukunci, in fatawa ka bayar yana iya jawo maka fitina har yanzu, in aka bi iya fatawar, in hukunci ya zo ya saba wannan fatawar. Mun fahimta? Da mace wannan abu ne da ya shafi mazhabobi, wasu mazhabobin duk ba haka ne suka tafi akai ba. To kuma akwai mazhabar da ta tafi akan saki uku saki uku ne. Mun fahimci wannan? Kuma musamman mu inda muke akan wannan mazhaba aka fi rinjaya akai. Allah ya dacar da mu. Wani hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi, ya kawo shi a cikin wato ainihin babu talaq, abin da kitabu talaq. Wa an Mahmud ibn Labid radiyallahu an qal ukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam الرجل طلق امرأته ثلاثة طليقات جميعا، فقام غضبانا ثم قال: أيلعب بكتاب الله وأنا بين أظهركم؟ حتى قام رجل فقال: يا رسول الله، ألا أقتله؟ رواه النسائي ورواته موثقون. Hadisi daga Mahmud dan Labid, Allah ya kara masa yadda, wani ba ansare ne dan Madina. Kala yake ba mu labari ya ce, ukbira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an rajulin tallaka mar'atahu thalasan. An kawo manzalar labarin wani mutum cewa ga wane ya saki matansa saki uku. Thalatha tadaliqatin jami'an, saki uku a tare, a shure, a dunkule, ya ce na sake ki saki uku a kalma ɗaya. Babu numfasa. Mun gane wannan? Na sake ki saki uku. Nan take manzo Allah da wannan labari ya riske shi, faqama ghadabanan, sai ya tashi a fusace sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, ya ce, ayul abu bi kitabillah, yanzu ana wasa da littafin Allah, wa ana baina azhurikum, ina cikin ku tun ban barku ba, tun ban mutu ba. Allah ya hana abu ya ce bai so kuma ake yi. Manzo Allah ya nuna bacin ransa sallallahu alaihi wasallam. Hatta kama rajulun, har ma wani mutum yadda ya ga manzon Allah ya fusata, ya tashi cikin sabo ya zare takobi, ya ce, ya Rasulallah, ba ni dama, ala aktulhu, in je ka ba ni dama manan cire wuyansa. Manzala ce a dakata. Ya zare takobi ya ce a bashi dama ya je me ya fille wuyarsa. Wannan hadisin Imamun Nasa'i ya rawaito, Imamun Nasa'i ya rawaito shi. Sannan marwaitan hadisin wato ainihin muwaththaqun, amintattu ne. Shi yasa a cikin magabata akwai waɗanda suke ladabta duk mutumin da ya saki uku. Idan mutum ya saki uku a kalma ɗaya, za su ce to saki ɗaya ne, amma sai an mai bulala ko a mai tara ko a ɗora mai wani horo na musamman. Haka suke yi, suna amfani da cewa ai ga manzon Allah ya ɓata rai akan me yasa aka yi haka. Duk da manzon Allah bai yi ba, to nuna fushinsa na ya nuna keta doka ne. Sannan ma har kalma.